وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. وارض الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقي لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد دهري اللاقي حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا أحمد الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 117 a cikin Rimahu, muna magana akan raddi ga mutanen da ba su da za a iya bayyana zikiri ba. Ba za a iya tunaninsu ba za a iya bayyana zikiri ba. Bayan Allah ya ce za a yi, manzo Allah ya ce za a yi, ijma'in umma sun ce za a yi, amma su kuma sun ce ba za a yi ba, ma'ana sai wanda suka yarda shi za a yi. Kowane an fitar da shi a mahallinsa mawuridihi. Mun yi maganganu masu yawa ƙwarai akan wasu rabbaka fi nafsika tadaru an uhifatan wa dunil jahri min alqawli bil guduwi wal asali wala takun min al-ghafilina. Can mun yi magana akan irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una al-asamma wala al-ga'iba inma tad'una sami'an basira. Mun yi magana akan suma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijaratin aw ashadda qasawa. Duk mun yi magana akan wayannan. To kuma malamai kowanne ya amsa irin abin da ya amsa. Ya zamo wa fil bahril mawrud fil mawsuqi wal Uhud li Sheikh Sharani, littafi ne. Ukiza alaina al-ahadu, mun ɗauki alƙawari tun daga manzo Allah, ma'ana tun alamu zarrati, an nakuna haini, mu zamo mutane ne masu sauƙi filin ikhwanina muslimina, cikin hannayen ‘yan uwanmu musulmai. Ma malam ya da'una ilal mazmumi, matukan ba abin da zai ja mu zuwa ga zammu ba ne shar'an a shari'a. Wa bil hadisi waridi, a cikin hadisi wanda ya zo fi amrin bi taswiyati sufufi, na horo ga daidaita sahu, ya ce walayinu fi yadi ikhwanikum, ku zamo masu taushi cikin hannayen ‘yan uwanku, ku zamo masu taushi cikin hannayen ‘yan uwanku. Walam ya akhi, ka sani ko ku sani yayan wa, min jumlatin lin, yana daga cikin tausasawa al'umma, innaka idza dakhalta alal jama'ati, Idan ka shigo wajen jama'a ka same su, yazkuruna Allah ta'ala, suna ambatan Allah ala ɗariƙatil magariba, a hanyar mutanen Magarib, awil ajami ko ajamawa, aw shannawiya ko mutane shannawi, aw rufa'iya ko ɗariƙar rufa'iya, aw gairihim ko wasu daga ciki, an taskaro ka ahlim, ka yi irin nasu. Misali, munan za ka ji ko a masallatayenmu ne nan daban-daban, irin in sun zo kar ka canza musu tsarin yadda suke yi. Misali, nan muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, to sai wani kamar wanda suke zawiya sai suka zo nan sai su canza wannan, a'a, a yi irin yadda aka samu na nan, ma'anansa kenan. Kamar kaga mutanen Kaula, zikirinsu na juma'a daban ne, wazifansu daban ne, ba iri ɗaya suke yi ba. Mu kuma nan muna irin zubi ɗaya na wajen faɗar la ilaha illallah, la ilaha illallah, duk ɗaya ne. Amma kaman mutanen Ghana su ma za ka ji la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, akwai irin zubinsu da suke yi. Akwai wanda kamar hallutiya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, a'a, mai ƙwaro huɗu ɗin nan da a faɗi la ilaha illallah amma su huɗu ne sai a tsaya, a faɗi huɗu a tsaya, huɗu a tsaya. To kar ka dinga ka shiga cikinsu kuma ka yanke musu, a kar ka yi haka. Wannan shine ake nufin hannu ya zamo ɗaya, a samu linu a wajen zikiran mafa. Wala tuhalifhum, kar ka saba musu, fatashawash alaihim, sai su kalle ka, sai ka karya musu tsarin zikirinsu. Shi kansa wani ɗaukan alkawari ne, in an tun daga zamanin azal ka ɗauki alkawarin in ka zo za ka yi, za ku zamo yadin wahidi. In ka shiga za ka yi. Wala taskut, kuma kar ka yi shiru, fai futuka ajara zikiri, sai ladan zikirin ya wuce ka. Ba ka yi ba, ba ka yi zikirin ba. Wafi a cikin haka ne, wata alaina al'uhudu, an karɓi wato alƙawara an nafsi da likulli man ta'arrafa bina, mu yi inbisadi, mu saki fuska, shine inbisadi. Likulli man ta'arrafa bina, da duk wanda ya nemi sanin mu, min abna'i duniya, daga cikin 'yan duniya. Kar dan mutum ya zo ɗan duniya ne ka ɗaure mar fuska. A'a, bisaɗan bisadi ta shuku ila ɗariƙil fuqara'i, wanda za ka nuna musu wannan shine hanyar mu. Ba wai dan mutum ya zo kawai sai ka masa ƙabadu, ka ɗaure fuska, kana zaton ya zo tambayan ka wani abu ne, ka ɓata rai haka ko? To kar ka yi haka. Waila mahabbati zikrillahi, da kuma son ambatan Allah, sabahan wa masa'an, safiya da yammaci, lailan wa naharan, dare da rana. Fa inna ahabba zalika, idan ya so haka, wa zaba alaihi, ya ce zai shiga ƙarba ko Qarbanahu, ka kusantar da shi, wa addannahu min jumlatil ashabi, ka kidin ya shi daga cikin masoya. Haka yake, haka ya kamata. Kar ya zo ka ɗaure fuska, ka yi misali, shine gaskiya. Wai lan yajib ila zalika, idan kuma bai amsa ba, ba komai. Fa inishtagala fi julusihi ma'ana, idan ya ci gaba da zama tare da mu bai karɓa ba, fi majalisi zikiri, a gurin zikiri, wa nahwiha da makamanci, wa ta'allala bin nawmi masalan, sai illantar da mutane da bacci. Addadnahu min ma'arifana, ka kidan yashi yana daga cikin wanda ya samu, lamin ashabina, ba wanda ba abokinmu ba. Bacci ne yake haɗa mu. Yana kaga addadnahu, zaka kidan yashi min ma'arifina, ya samu domin ya san akwai alherin da yake samu a gurin. Amma lamin ashabina, ba sahib, kamar mutumin da yake zama cikin wazifa da ai ɗan ɗariƙan Tijjaniya sai ya karɓa. In bai karɓa ba sunansa masoyi. In bai ko yana yi sai ya karɓa, ko ɗan Shehu Tijjani ne, saboda abin ba nashi ba ne, sharaɗin na manzo Allah ne. Ba ka cewa ai a ciki aka haife ku, ba a ciki aka haife ku ba, a'a, ka zo ka karɓa, in baka karɓa ba to kai masoyi ne. Eh, kai masoyi ne, amma ba sahibi ba ne. Eh, amma kai masoyi ne, kaga dai ka amfana da wannan ƙurbin. Wazalika wannan li'anna sahiba shart, li'anna sahiba, shi sahibuna sharɗuhu, sharaɗinsa an sharibu min miskati sahibu, ya sha daga cikin gurin da abokinsa ya sha, shine ka karɓa daga gurin da shi ma ya karɓa. Ma irtifa'il hajizi, wannan me yake sa haka a ɗauke tsari shine azantu laka, azantu laka, na yi maka izini, izin daga wa min hadarati Sheikh Ahmad Tijani wa hadarati Rasulullah, shine an ɗauke hijabin, ka shigo kenan. Amma ba haka ba, bainal hajizaini kake, baina qalbihi wa baina sahibi, tsakanin zuciyarsa da sahibinsa. Kamar yartafa hajiz, kamar yadda ake ɗauke tsari bainal hawa dina wa sirani haudan wahidan, idan ga kogi ga kogi, in aka ɗauke hijabi ana buɗawa kawai shikenan, shine hijabi, shine hajizu, sai zama kogi ɗaya. Haka nan wa ma'an wahidan, ya zamo ruwa ɗaya, to haka ake nufi. Wa fi ukhiza alaina al-uhudu, an karɓi kuma alƙawari, ila an ƙala, har ya ce wayan bagili shehi, ya kamata ga shehi mu'atabatu kullu man gaba, zargin ka zargi kullu man gaba, duk wanda ya buya min alfuqara'i, daga cikin fakirai, an salatul jama'ati, ba zuwa cikin sallan jama'a, ka masa magana. Ya kamata, me yasa baya fita cikin jama'a yana sallah? Saboda a san me larura ce? A'a, in ba larura ba ne a sani, in larura ne a sani, an san ga laruran da yake hana. To kaga an fitar da abu, A ciki kenan. Duk wannan fa saboda kar mutum ya je faɗa cikin bala'i ne, ya tsokano abin da ya fi ƙarfinsa, shi kuma bai san ma ya tsokano ba. Shi yasa kowane abu in ka gan shi to ka bi shi da kyakkyawan niyya kawai. In ba za ka iya ba, an ka tsaya kana ta abin to za a samu damuwa. Au an majalis zikri, ko ba a ganin shi a wajen zikiri. Walau bin naumi fi baitin, ko da da bacci ne, bi hujjatul wafa'i bi haƙƙil iyali, ya ce ai baya samun bacci ne saboda yasa baya zuwa zikiri, yasa baya zuwa bacci, baya zuwa sallah saboda haƙƙin iyalansa, saboda gida suna da haƙƙinsu, akwai kuma na al'umma ko? Wai za kana alfuqara fi majalisi, idan fakirai suka kasance a mazaunin wuridinsu, fala ya magile ahadihim insirafi, kar ɗayansu ya tashi ana cikin yi ya tafi, illa bi isharati shehi majalisi, sai da isharan shehin da yake shugaban majalisin. In wa ko wani abu za sai a ba wa mutum dama ya tafi, ya je yi abin. Wai za kanu ma'ahu ala amrin jami'in, in suna tare da shi akan wani al'amari jami'in, lam yazhabu, ba za su tafi ko ina ba hatta yastazinuhu, sai su nemi izininsa. Wa majalis zikiri, shi kuma mazaunin zikiri, amrun jami'in bi yaqinin, lamari ne jami'in wanda ya tare komai da komai a yaƙini haka yake. Saboda haka ba za a yi mataka haye ba. Inta wafi wakhiza alaina al-uhudu, an karɓi alƙawari a kanmu, an na'mura ikhwanana, muhuri ‘yan uwanmu, bitta azimi zakirina lillahi, mu girmama masu ambatan Allah, wa zakirati, da mata, min nisbatihim, wanda ka nasabtu ila majalisatil haƙi, da zama da Allah. Zakirai mata su ma suna zaune da Allah ne lokacin da suke zikiri, kamar yadda maza suke zaune da Allah lokacin da suke zikiri. Saboda ai faskuruni azkurkum ne, ba ware namiji daban mace daban ba ko? Fi ƙauli ta'ala, saboda faɗinsa, ana jalisu man zakarani, ni abokin wanda ya zauna da ni ne, ana ma'ahu, kuma ina tare da shi. Wa man kana alhaqu ta'ala ma'ahu, duk wanda Allah ko ya kasance yana tare da shi, la yanbaghi liman lahu dinun, duk mutumin da yake da addini bai kamata an ya ta'arada lahu, ya bar shi ba. Bayani ya nawi lahu sawa'an, yayi niyya da shi na daidaita, fi waqatin min al-awqati, daga cikin lokaci daga cikin lokatayya. Wa hadha al-amru, wannan lamari, wa in kana wajiban, ko da yake ya zama wajibi ne, fi haƙƙil musulmi, a cikin haƙƙin musulmai, wa huwa fi haƙƙin zakiri, a haƙƙin zakiru ashaddu wujuban, ya fi tsananin wajibcin. Ƙala ya ce, wa ma ra'ayna ahadan, ban ga wani ba, azal fuqara, wanda yake cutar da fakirai, wa salihina, da salihai, wa ankara alaihim, yake musu inkari, bi gairi dariƙin shari'i, in ba tare da hanyar shari'a ba. Wa ma ta'ala na'atul istiqama, in dai mutum yana cutar da fakirai da salihai, yana musu inkari, in dai ba akan shari'a ba ne, to ba mu ga ya cika akan istiqama ba, baya mutuwa cikin daidai. Kaga haɗarin kenan. Eh, baya mutuwa cikin daidai. To su kullum saitin 'yan ɗariƙa ya za ka yi ka kai lafiya ne. Yadda duk ɗariƙa tana saiti wa mutum ne ya za ka yi ka kai lafiya ƙarshen ka. Su kuma izala saitin da suka yi wa malamansu da yaransu ya za a yi kawai ko ta yaya, ko a kai lafiya ko kar a kai, kusan haka ne. In ka lura za ka ga duk saitinsu rashin kunya ya fi ƙarfi a ciki. Kuma rashin kunya illansa duk wanda aka cire masa rigan kunya to an ba shi daman halaka. Man kushifa anhu jilbabul haya'i, in dai har aka sa ka za ka iya yin kashin kasuwa, to ba abin da ba za ka yi ba. In har aka sa mutum zai zamo za ka ci mutuncin kowa yadda ka ga dama ka ci mutuncinsa, to ai ka san an cire rigan imani a jikin mutum. Domin shi imani riga ne. In mutum ba shi da wannan rigar, yanzu misali ka duba irinsu, kai na sha faɗa yi, ko Kabiru Gombe ai yaro ne, misali a kan level ɗinmu yaro ne, saboda zamansa gurin da ya karatu mun san shi. Amma da ya tashi ya fara cin mutuncin Shehu Ɗahiru, sai aka sa shi minal kubrayi, yana daga cikin masu girma. Wannan daga kan cin mutuncin Shehu Ɗahiru ne Kabiru Gombe ya zamo sakataren ƙasa. To kaga su izala sai ka goge da cin mutunci tukuna sai ka zama babba. Amma in ka tafi duk iliminka, in dai ba za ka iya zagin uban wannan, ka ci mutuncin wannan, ka saba wannan, to insha Allah la takun minal muqarrabina, ba za ka zamo ba. Amma an ka zama mai buɗe ido, ka zagi uban wannan, ka jefa wancan wuta, ka tsallake wannan, ka yi shikenan. Yanzun nan promotion zai tashi, yanzun nan zai samu promotion. To kaga saitin abun in ka lura, to za ka ga ba yi wa mutum kyakkyawan saiti ba, ya zamo kamar abin da manzo Allah yake faɗa, iyyakum wal hudarud diman, iyyakum wal hudarud diman, ya Rasulullahi, wa ma hudarud diman, kamar mata ce wadda take mai kyau amma ba ta da asali. Kusan haka ne. Eh, bakin duba, akwai wani yaro nan shi ma haka zaka ji yadda ke zagin Shehu Ɗahiru, har yan izalan suka ce kai abin ya yawa. Ɗan izala ne ke tsinewa, amma kuma sai ya zo yana ganin cewa an yi abu ne ya wuce na shi, wai haukan ta wuce na shi. Haka ne, kuma haka ne. Ku duba abin da Saidu Jingir ya yi a lokacin kafa musuluncin da aka ce an yi a Gusau, yanda duk haukan Sani Haya sai da ya ce a kira wani ya ƙarasa karatun. Ya yi zagin, ya yi zagin, ya yi zagin, ya siffanta shi da kare, ya duk a wannan karatun. Ya yi, sai aka nuna Nasiru Muhi ne nake gani ya tsaye da shi, bai tsaya ba. Ya sake ci lokaci ya yi, bai tsaya ba, sai da Shi taɓargazan ya ga tamar yawa, shi kansa sanin ya sha ta yi mar yawa, da kansa ya tashi je dafa shi ya saukar da shi daga sama. Wallahi duk ba hanyar gamawa lafiya ba ne. Ba hanyar gamawa lafiya ba ne. To haka zubin da su suke kai kenan aksari. Mu kuma ba haka Allah ya mana ba. Tsarinmu daban, tsarinsu daban. Mu tawadu da ƙasƙantar da kai. Dukkan almajirin wahabiyawa gaba ɗaya da izala da wata tsiyar ce ko ma me ka tara su waje ɗaya, za ka ga maɓullan da aka shirya musu ba irin abin da ya cancanta ba ne. Saboda ba yadda za ka yi yanzu misali a nan masallacin santa ba wanda zai kablu, amma an sun suna annabi ne, amma dan kar a bata wa malam ba zai yiwu ba. Dole kai sadalu. Eh, dole ne, saboda an ce sadalu ake so a masallacin. In ka zo to bako ne. In kuma baka isa ka tsaya a sahun farko ba, baka isa ba, za a mai da kai ba, saboda kar ka bata wa malam rai. Gashi suna annabi ne, amma ba zai yi ba. Irin wayannan abubuwan sai ka ga to ashe wayan a ci ne an kore kare daga gindin ɗinya. Eh, saboda halifta sudu ne, ka saba dan ka zamo shugaba shine kawai. Ne Allah ke yi. Duk wani wayannan abubuwan ba wani abu ɗaya wanda yake wallahi na faɗe shi ne ƙarya ne, babu shi. Duk abin da yake faruwa kenan. Duk abin da yake faruwa kenan. Saboda haka kaga mafita kuwa ai sai Allah. Shi bala'i kashi huɗu ne. Akwai zunubin da Allah yake gafartawa, akwai zunubin da Allah baya gafartawa, akwai zunubin da zunubi kashi uku ne. Akwai zunubin da Allah baya gafarta shi, sai dai shi wanda kama ɗin ya yafe. Eh, sai dai wanda kama laifin, sai in shi ya ce ya yafe, amma in ba duk roƙon Allahnka Allah ba zai yafe maka ba. Eh, zulmun ya gafiru Allah ta'ala, zulmun la ya gafiru Allah. Wa zulmun asa an ya gafir, asa an ya gafir, kashi uku ne. To, namu na zagin iyayenmu da aibata mu da muna namu yana daga cikin kuma wanda ya fi bala'in. To kuma nan aka jona ‘yan izala da wahabiyawa a kai aka sa su. To ina hanya fita? Allah dai kiyaye kuma ya kare mu. Wa fil hadisul qudsi, ya zo cikin hadisul qudsi, man azali waliyan faqad azantu bil harbi. Duk wanda ya cutar da waliyina shine fakiri da salihin, faqad azantu bil harbi, na hore shi shirya ya zo mu yaki, in ji Allah. Inta kala wa alamatul wali, me alaman wali? Allazi la shakka fi ma an yakuna mukassiran bi dhikrillah, wanda ba kokonto ciki mai yawata ambatan Allah. Wai aiduhu qawlu Abi Ali Daqaq, ka gane, al mukassir bi dhikrillah waliyullah. In dai mutum ya yawaita ambatan Allah to waliyin Allah ne, domin ai yana tare da shi. Eh, yana tare da shi. Abin da ya faru ya ce a zikiru shi ambatan Allah manshurul wilayati shine mabubbuga foundation ɗin wilaya kenan. Faman wafaqa zikira, duk wanda ya dace ya ɗoru akan zikiri, faqad udiyan manshura, to an ba shi kayan aiki. Yanzu kullum na tafiya na dawowa baya, misali La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. A tsari ana gina mun gidan aljanna. A tsari yanzu haka wannan zikirin tubalin aljanna kenan. In na tsaya da zikirin, an tsaya da aikin. In na ci gaba, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Duk lokacin da kake zikiri, aljanna ake gina ma. Shi yasa aljannan ba iri ɗaya ba ne, daban-daban ne, ba iri ɗaya ba ne. In na ce Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An gina mun aljanna. Aljannan mai ɗaki 1000. An gama ginin aljannan, an gama komi, wannan an gama. An gama komi, an sa komi da qul huwallahu 11. Shine hikiman duk ɗan ɗariƙa in an mutu a ce a karanta wa mutum qul huwallahu 11, ajo a kamar an mar kyauta ne. Ko ya je lahira ba kayan aiki an baka. Wannan shine fa. Amma man na'il khairi yan izala suka ce aka ra'ayi. Amma kuma gashi nan hadisi ne daga manzo Allah. Tsakanin manzo Allah da Jibrilu ne suka yi magana. Sai ga Abu Zar al-Ghifari yana shigowa. Sai Jibrilu ya kalle Abu Zar al-Ghifari sai ya ce haza Abu Zarrin, wannan Abu Zarrin ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ta'lamunahu, ka san Abu Zar al-Ghifari ne? Ya ce kullu mala'ikati samai wal ardi arafu, duk mala'iku sun san shi. Ce saboda me? Yace bi kasarati qira'ati suratul ikhlas, saboda yawan karanta suratul qul huwallahu. Sai manzo Allah bayan ya dawo wajen zamansa sai ya ce duk wanda ya karanta qul huwallahu 11 Allah ya bashi durjun fil jannati. Durjun abin da suke fasarantawa a larabci shine hotel mai ɗaki 1000. Sai na Umar ya ce to yin haka ne ai ya Rasulullahi sun ƙara karantawa sai a sake gina ma. Sai ce sai ƙara ce kai Umaru inna da'iratullahi awsau, da'iran Allah a yalwace suke. Wannan irin wa'innan alhairan ‘yan ɗariƙa su suke sa mutane a kai, a kai, me laifinsu? Amma saboda neman duniya duk an bubbuge su an hana, har ɗan ɗariƙa ma ya zama ɗan izala saboda tsoro. Haka ne, in ba irinmu ba. In ba irinmu, a to, mu ma kyautan Allah ne, amma in ba haka ba, wallahi yawancin 'yan ɗariƙan ma saboda biyan buƙatan 'yan izala suna tsoron su. Ni kuma ban ga dalilin abin da ba abin tsoro ba ka ji tsoron shi, ban ga dalili ba. Kuma tuntuni dama Allah ya sa ka ɗan yi karatun ka san wani abu. Haka kawai na ga annabi, ka zo ka cin ban gan shi ba. Na ga manzo Allah mafarki, ka zo kawai na baka labarin na ga annabi ya kace a baka gan shi ba, kuma ka yadda baka gan shi ba. To wani kai wani irin shashasha ne. Kusan abu ne ke faruwa kenan. Ga abu gaskiya ne, ka san gaskiya ne, akan gaskiya aka ɗora ka, amma wallahi tallahi sai da yayin izala suka waƙa ci waƙa sha.
Da mutane. Daidai gidan da ba su shiga ba. Saboda dama akwai malalata a gidan, akwai ko masu son zuciya. Sai suka bi su. Shine kuma duk wanda ya kama su ya kama kafan wala. Domin ƙarshen bai cika kyau ba. Al'umuru fil awakhiri la fil awakhiri la fil awaili. Lamarin abun ba farko ba ne, ƙarshe. Farko da ka yi tsiyanka yadda ka ga dama, amma lokacin cikawanka to a nan ne ake artabu. Da me ka zo ne? Eh, Allah ya kiyaye. Falima, sai mutum ya sani annahu la yanbaghi li ahadin, bai kamata ga wani ba an yamna azakirina, bai kamata wani ba an yamna azakirina, ya hana zakirai min rafi sauti bi dhikri fil masajidi, a ce an hana su. Ai kaga Ubangiji ma ya hana, ya hana. Allah yana cewa a cikin ɗa ne? Wa yazkuru fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha fil ghudwi wal asali. Ko? Wa man azlam mimman mana al masajid an yuzkara Allah. Wa man azlam, waye fi zalunci fiye da mutumin da ya hana masu zikirin Allah su yi a cikin masallaci, an yarfa su daga murya, waye fi su zalunci? Ko da ce ba san wannan ayar ba ne, an sani, amma ana tsoron yan zala, ba wanda zai yi. Kuma gashi nan ba a sani ma min ahdi rasulullah, a zamanin manzo Allah, idan an ce assalamu alaikum, abin da yake bambantawa a gane an idar da sallah a masallacin manzo Allah, zikiri da ƙarfi shine ake ganewa an idar da sallah a masallaci. Wani hawa illa bi tariqi shar'i, sai ta hanyar shari'a. To shari'an kuma wacce shari'a ce za ta hana zikirin? Ya sugu lahu inkar, wanda har za a inkari fiha, ka an yi shawishi ala naimi, kaman abin da zai sa ce lokacin baccin mutum an ba lokacin sallah ba, a ce an hana shi, au musalli ko mai sallah, au mutaliyan fil ilmin shar'i, ko mai dubawa cikin littafin shari'a, shi ma a nan ɗin sai an duba an gani. Yanzu ɗan izala da yake sa karatun alƙur'ani ƙarfe 2 na dare, shi kuma sunan Allah ne ko sunan annabi? Babu. Ja'alna nawmakum subatan rahatan li abdanikum. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Falyubta'id mani lahum, mai neman hanawa ya nisantar da kansa, kar ya hana. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah fa san komai. Eh, Allah san komai. In ka yi abin da ka ga dama, kai ma sai ka haƙura, Allah ya maka yadda ya ga dama. Inta kalam Sayyidi Abdul Wahhab Sha'rani radiyallahu ta'ala, wa huwa nafisun. Wannan zababban magana ne, yana da ma'ana sosai. Wa qala Sayyidi Jalaluddin Suyuti, Jalaluddin Suyuti ya faɗa fi Sayfil Qadi Lami, cikin takobi mai yankewa mai walƙiya, li ahli al-itizal shawani, ga mabuta gusar da abubuwa daban-daban. Wa badu, bayan haka, faqad waqa su'alu, an yi tambaya, bi annal mashayikh al-islami, shehunan musulunci radiyallahu ta'ala anhum, salu an jama'atu sufiya, sun tambaye jama'an sufaye, yajtami'una fi majalis zikiri, wanda suke zama a wajen zikiri, wata zakiri da ambato, an tambaye su. Suma yana ba'dhum, wasu sun ce ya qumu zakira, Ha'iman, mutum yana tashi a ɗimauce, liwaridin ya hasilu lahu. Idan mutum ya yi zikiri ya yi zikiri, zai tashi a gigice saboda ya shiga jazba kenan, shine ha'iman ko? Fahal yulamu ala zalika, to yin haka za a zargi mutum? Muktaran kana aw ghayr muktar, an abin zaɓaɓɓe ne ko kuma wayan kiro alaihi, a yi masa inkari, au yumna'u, ko a hana shi, wa yuzjaru, a yi masa tsawa, amla, ko ba za a yi ba. Afidu ma albas basit, a ba mu fa'ida kuma a yi mana basdi a sabtun jannati. Ya za yi mutum ya dace ya samu aljanna da haka? Faja ba shekul islam, wanda ya amsa Sirajuddin al-Bulqini. Wannan imamul Bulqinin nan, wannan ya fi Suyudi haddan hadisi, saboda shi Suyudi ya sha ruwan Zamzam ne akan Allah ya bashi ilimin hadisi kamar na Bilkini. Roƙon Allah su kenan, tausalin da ya yi da ruwan Zamzam kenan. Eh, ya ce Allah ya bashi ilimin hadisi irin na Bilkini. Sannan Suyudin nan yana da shekara 17 ya rubuta tafsiri. Shekara 17 ya rubuta, ya yi tafsiri kuma a Misira. Jalaluddin al-Mahalli ya yi rabin ƙur'ani ne, izbi 30. Da ya yi rabin Alƙur'ani, amma yadda ya faro tafsirinsa tun daga Baƙar zuwa Nasi, idan alif lamim harafi uku ne, zalika harafi huɗu ko bakwai kenan, al takwas tara kita 10, 11, 12, alif lamim zalikal kitabu misali, iya wannan kalman, to harafan da zai fassaranta alif lami zalikal kitabu baya tsallaka harafi 11 daidai zai haka zai kalman da zai sa ba zai wuce ko da ƙwaya ɗaya ba. Haka ya faro tafsirinsa tun daga Bakar har zuwa izfi 30. In harafi 10 ne nassin da ya ja, to kalman da zai yi shi ma harafi 10 ne. In 20 ne, 20 ne. In 5 ne, 5 ne. Haka haka haka. Shi yasa da ya rasu, in aka duba a tafsirin wal mufassiruna na Imam Zahabi ya kawo wannan ne. Da ya rasu shine aka nemi wani malami ne zai karasa tafsiri da irin wannan. Aka zaga, aka zaga, aka zaga, aka rasa malamin da zai tafi da tafsiri kamar yadda Jalaluddin Mahdi ya fara. Sai Suyudi yana da shekara 17 ya ce shi zai yi. Malamai suka yi mara ca, sai mahaifiyarsa ta ce a bashi, za ta mar tambaya, idan ya amsa zai iya. Ta yi mata tambaya 10, ya ba ta amsa 100. Wannan ce je ka za ka iya. Shi kuma da ya fara sai da ya zo hemin, daga hemin zuwa ƙasa ne ya canza. Amma sai da aka izfi 30 daidai Ai 50 daidai daga hemin zuwa nasi shine wani lokacin wannan ya kai nan, wannan ya tsaya nan, wannan ya wuce, wannan ya ja baki kamar mai harafai 15 ya fasaranta ko da 16 ko da 9, shine daga nan ya saba. Ya ce ba don haka ba da ba za a ɗauki Alƙur'ani, da ba za a ɗauki tafsirin Jalalaini ba sai da alola. Malamai sun yi magana. To amma duk da haka kaga ga irin abin da wanda ya nema shine Sirajuddin Bilqini bi'annahu ya ce la inkara alai fi zalika, ba za a ma mutum inkari dan ya ɗimoce bayan ya yi zikiri ba. Walaysa lil mani man'ahu, babu wanda ya isa hana shi. Wal zamul muta'addi bi zalika at-ta'zir, abin da ya kamata wanda ya ta'addan ma to a tsoratar da shi kawai, amma ba hana shi ba. Wakaza ajaba alamatul burhanuddin Inbasi, haka nan ma alamatul burhanuddin Inbasi ya amsa da irin wannan. Wazada, shi ma ya ƙara anna sahibal hal, shi mai wannan hali maglubun wa munkarun mahrumun, mai wannan halin wanda zai masa hanin a rufe ke, mai inkari ne kuma na haram, ma za ka lazzatar tauhidi, bai ɗanɗani tauhidi ba ne, shi yasa bai san me yake bugarwa ba. Eh, shi ne shi Ibrahim yake cewa wa hamrun halalun lil gabuki li barhama. Hamrul halali ake ce masa, giyan halal, giyan halal. Wannan giya ce ta ɗimuwa. Wata rana irin wannan abin ya same mu da ni, wannan shine dalilin rashin lafiyar Mujtaba Ibrahim. Da ni da Mujtaba da Malam Tanimu muna karantarwa a PNR. Na jin wajen 1990, shekara wajen 33 ko da huɗu. Ina zaune a gurin da nake zaune a ru'uya, sai na yi mafarki, sai na ga Jibrilu a saman gidan Alhaji Gali, Gali Sale mai gado. Ni ina zaune, na waiwaya sai na ga Jibrilu a saman gidan haka. Amma bai ce mu komai ba, amma na gane shi ne dai. Wannan shi ne sai muka je wajen Shaw Abul Fatih. Da muka yi mar magana ga abin da ni na gani, sai ya ce to yanzu kuna matsayin kaza kenan. Sai wasu maganganu, wannan maganganu mun tashi anya ya yi mana addu'a ko bai mana addu'a ba. Da muka tashi gabaki ɗaya kowa sai ɗimoce. Duk mutanen mu suna zaune a ƙuban Shaw Abul Fatai. Ni na fita na yi can wajen Mujtaba ya nemi guri ya zauna. Kowa ya koma guri daban-daban ya zauna. Sai da muka nutsu tukuna, kowa ya dawo kansa tukuna, muka dawo muka haɗu aka je masauki. To ni sai aka sauke ni a ɗakin da Alhaji Umaru kan ɗan Sha Abul Fatai da ɗan Alfa Jami'u Lukman. Sai aka ce ma Salisu Baffa, sai ce to ni annan nan sauka. Su kuma sauran sai aka kai su gidan baki. Irin wannan ɗimuwan ba za ka san lokacin da ka shige shi ba.
To wannan ana kiran shi lazzatut tauhid, shine hamrun halalun, giya ce ta halal. In aka bugar da ka ita, to wajen akan sanin Allah ba za ka san wani hali ka shiga ba, ba za ka sani ba, amma yayi za ka kake. Shi ake kira hamrul halali. To su kuma mutanen ya ayan sha giya ne, su gabaki ɗaya yawancin tunaninsu bugaggen tunani ne haka. Allah ya kiyaye. Wala safa lahul masharbu, bai samu mashaya mai kyau ba ne. Ila ana ƙala, hal ya ce wa bil jumlati, kai jumla, fassalamatu fi taslimi lil qaumi, zaman lafiya ka miƙa wuya ga sufaye. Salliman taslam wa illa tattaki su al khitami. Salliman, miƙa wuya kawai wa sufaye yana daga cikin alaman wulaya. Miƙa wuya ga sufaye yana daga cikin alaman wulaya, saboda abin yana sabawa da irin tunaninka, ba irin tunaninka ba ne, domin sun shiga sama jannati ne. Yawwa, kai kana ƙasa, su suna sama. To ta yaya ma'auninku zai ɗaya? Ma'aunin ba ɗaya ba ne. Na sha gani, na sha gani, in zan tashi a jirgi ana ruwan sama, ina tashi daga ƙasa sai mu wuce ruwan. Sai mu wuce ruwan. In mun wuce ruwan sai mu dawo kuma sai mu sauka ana ruwan. In na kira gida sai a ce mun ai ruwan yayi nisa. A tashi a ruwan, amma za a wuce ruwan wajen tashi sama. Kuma aka tashi sauka sai ka dawo, sai ka dawo kuma ana ruwan, amma gurin da ka wuce ruwan an wuce shi. Na sha gani saboda yawan zama na a bakin window, ƙarfe 4 da wani abu zan tashi ko a Kano ko a Lagos, zan tashi in zan yi tafiya, sai ka ga duhun dare kamar wani abu mulmulallen abu haka yake zuwa. In tafiyar ba ta yi nisa ba, in ka je misali ko ka sauka a kaman wani guri haka, kana dawowa sai ka ga duniyar kuma ta canza, rana ne amma dare ya shiga sama. Wannan kawai baka san abun ba, baka sha irin wannan giyan ba, sai ka ce kuma dole sai an yi maka hukunci iri ɗaya. Ta ina?
Haka yadda ƙasa take da haske haka ma sama take to.
To.
Kaga mutum ya yi kuskure.
Ai ba haka abin yake ba. Duk wannan hadarin da kake gani, duk wannan yawo suke tafiya a alam, alam ne mai zaman kanta. Yanda ka san dutse, in ka ga farin kaman baƙin hadarin nan ko farin hadarin nan hayaki, ba kowane jirgi ne yake kutsa shi shige shi ba. Kauce mar ake, saboda in ka shiga yadda ka san gargada, wani lokaci sai an ce ku ɗaure belts, saboda gargada ne gurin, saboda kutsawa gurin. Kai kana ganin kan ba kuma, amma fasa gurin ake. Sai kuma mutum a ce yadda ka san irin angoyinmu nan, ka gangaro a mota gagagagaga, to haka za ka shiga a jirgi haka, kuma sama ne. Wasu sama'i zatul hub. Yaya za a yi ka zo kana bawa labarai ya ce kai wannan wani irin ƙarya ne, a saman ma ana gargada? To kaga ya za ka yi da shi? Ka hau ka ji ko yaya? Ba zai gane ba. To dole kawai sai dai abar mutane waɗansu a tafi a hakan. Allah ya kiyaye. A nan za mu tsaya saboda wannan yana da buƙatan wasu abubuwa. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Za a warware wasu abubuwa a ciki na adabu zikiri wanda zai kai sama da 10.
Sai an gane ga yadda abubuwan yake, ga yadda in dai mutum ya bi karatun da ake yi, to labudda bai zama waliyi ba, to kadan zai rage masa. Idan kuma karatun ya mar ƙarfi, to abin ne ya wuce shi. Amma in dai za ka bi abin da ake faɗa a nan, to insha Allah za ka zamo daga cikin abin da ake buƙata. Allah ya taimake mu, Allah ya fahimtar da mu, Allah ba mu ilimi albarka, albarka manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari lazim. صلاة تملا ولا زال ولا أبد الزمن ما كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمك يا وحيد يا حات. الحمد لله.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya kwana.
يا رسول.